Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan maraice na Laraba, kakan labaran duniya. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe mutane 23 a jihar Kaduna kwanaki 2 bayan kisa da kuma awon gaba da mutane da dama a harin da suka kai wa jirgin ƙasar da ke kan hanyarsa ta jihar. Kimanin mutane miliyan 2.5 ne ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci a jamhuriyar Nijar sakamakon ƙarancin ruwan sama da aka samu a wasu yankunan ƙasar. Mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun zargi Rwanda da hannu a harin da 'yan tawaye ke kaiwa wasu yankunan. To ga labaran daki-daki. Mazauna ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna a Najeriya na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindigar da suke halaka mutane ba tare da kakkautawa ba. A cikin mako guda da ya gabata, sau huɗu waɗannan 'yan ta'adda na kai hare-hare wasu ƙauyukan yankin, inda suka kashe mutane da dama, cikin su har da 23 da aka kashe a jiya Talata. Malam Yusuf Ibrahim Mai Kyauro, ɗaya daga cikin mazauna yankin, ya yi mana tsokaci a kai kamar haka.
Gaskiya ne an kai hare-hare a cikin wa'annan kwanakin, kuma an samu rasa ɗimbin rayuka wanda akalla za su kai kimanin rai 50 wanda aka rasa. Domin an kai hari a Dillalai da Bare-bari da Dirimi, an kashe akalla mutum 30, an kona dukiyoyi da motoci da buhunan masara da buhunan hatsi kala daban-daban da gidaje. Kashe gari kuma an shiga ƙauyen Hayin Kanwa da Tsaunin Mayau, an kashe akalla mutum 20, an kona motoci akalla guda 10 da shaguna da gidaje da buhunan masara da hatsi dai kala daban-daban nan ma.
Malam Yusuf Ibrahim Mai Kyauro. Ƙungiyar da ke sanya ido kan rikice-rikice ta duniya, wato International Crisis Group, ta ce mayaƙan Boko Haram a Najeriya na ci gaba da rubanya ayyukan su a arewa maso gabas, abin da ba a tsammata ba tun bayan mutuwar jagoran ƙungiyar Abubakar Shekau. ICG ta ce Boko Haram na ƙara ƙarfinta sakamakon damar da take samu na ƙwace ikon yankuna da dama a arewa maso gabashin ƙasar. A jamhuriyar Nijar, mutane miliyan 2.5 ne ke cikin matsalar tsananin ƙarancin abinci sakamakon rashin samun damina mai kyawu a bara. Wannan ne ma ya haifar da hauhawar farashin abinci. Gwamnati ta ware abinci mai tarin yawa don agazawa talakawa masu ƙaramin ƙarfi a faɗin ƙasar yayin da ake tunkarar azumin watan Ramadan. Salisu Isa ya aiko mana da rahoto daga Maradi.
Sa'adu Ibrahim shine babban magatakardar ofishin gwamnan jihar Maradi, ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne saboda damina a bara ta kada yawancin yankunan ƙasar.
Kyauta an ba da abinci ton 1000 wa talakawa da adda buƙata. Sannan kamar sai da abinci da rahusa, mai rahusa an sai da ton 3,620.
Tuni aka ware kwanaki 5 na sayar da wannan abinci ga al'umma. Murtala Fakashatu shine babban magajin garin Maradi.
Wannan phase mun samu ton 40 na haci da ton 20 na dawa kowace kwamin, don a taimaka ma masu ɗan ƙarhi ne. Tiyoyi ne aka ce a saida mutane banda buhuwa. Farashi ne na gwamnati na dala 80 tiya. Kun ga yanzu in mutum ya ta kasuwa, tiya ta kai 160.
To koya al'umma ta ji da wannan sai da abinci a dala 80 tiya? Malama Maryama da ta zo saya.
Gaskiya mu wanga sai da hatsi mun ji daɗin shi. Gwamnati ya tallafa mu. Abin da kake sai 140 ka same dala 80. Inda duk wanda ya sha an ce an buɗe abincin gwamnati, ai dole ya tau.
Sai dai Malam Adamu na garin Tsumulmula ya ce a karkara har yanzu akwai matsala ta nisan wurin sai da abincin.
Sai ka hau mashin ko mota ko abun nan ka je wajen neman shi. To kuma ita ma nan kuma ya kamata ɗauka ta matsa ga garuruwa kusa kusa, dai zai zama dai ko ƙasa sai mutum ya je ya samu.
Sakamakon ragin harajin kwastam da gwamnati ta yi wa 'yan kasuwa, malaman addini irin su Malam Hamisu Hassan ɗan taksi sun yi kira gare su da su tausaya ma talakawa.
Wannan shine muke ƙara kira ga 'yan kasuwa, mu duka mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. A yi sauƙi, a yi sauƙi don talaka su shiga ibada cikin sauƙi, amma kowane mai sana'a in wannan wata ya zo sa'an nan yake matsa ƙaima.
Salisu Isa, Maradi, RFI Hausa.
Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo yanzu haka ana ci gaba da ɗiga ayar tambaya game da dalilan da suka haddasa hadarin jirgin sama mai saukar ungulu wanda ya sanadiyar mutuwar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya takwas a jiya Talata.
Hadarin ya faru ne a daidai lokacin da jirgin ke sintiri a yankin da 'yan ƙungiyar M23 ke kai hare-hare a gabashin jamhuriyar ƙasar. Onesphore Matumba na ƙungiyar International Crisis Group ya yi zargin cewa ga alama ƙungiyar na gudanar da ayyukanta ne da tallafin wasu ƙasashe makota.
Au début, le M23, on peut dire qu'il avait un soutien ou du moins une sympathie de la part.
Da farko ƙungiyar mayaƙan M23 za a iya cewa tana da goyon baya ko kuma wani zumunci tsakaninta da Rwanda, watakila ba Rwanda ta hukuma ba, amma kuma duk da kasancewar rashin nasarar da ta samu, wani ɓangare mai yawa ya samu mafaka a Rwanda, wani kuma a ƙasar Uganda. Za a iya cewa waɗannan ƙasashe ko ma ta wani irin hali sun kasance wata tungar maɓoya ga ƙungiyar. Babu wata tantama mahukuntan Kigali ko na Uganda sun ba su dama. Za a iya cewa suna ba su goyon baya da gudunmuwa, watakila ma na bayanan sirri. Za a kuma iya cewa akwai zababbin siyasa da soja da 'yan kasuwa da ke amfani da damar na mummunar halin da wannan yanki mai arziki na ƙasar ya fada a ciki, sanadiyar tawayen da ya kasance makusanci a gare su. Amma yanzu ba za a iya cewa Rwanda a matsayinta na ƙasa na da hannu a cikin tawayen na ƙungiyar M23 ba.
Impliqué dans la rébellion du M23.
Habasha ta sake wani sabon yunkuri na kwashe bakin haure kimanin 100,000 'yan ƙasarta da ke aikin cirani a Saudiya. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar ne suka karɓi rukunin farko na mata da yara 498 da suka isa ƙasar a yau Laraba a babban filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Addis Ababa. Wannan matakin ya biyo bayan rahotannin da ke nuni da cewa ana cin zarafin bakin haure da ke zama a Saudiya ne. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Fadar Kremlin ta bayyana watan karayarta daga samun maslaha a tattaunawar sulhu da aka soma sama da sa'o'i 24 tsakanin wakilan ƙasashen Rasha da Ukraine a birnin Santambul. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Mai magana da yawun fadar gwamnatin Rasha, Dmitry Peskov ne ya shaidawa manema labarai cewar a halin yanzu babu wani tabbaci na samun mafita akan yaƙin da aka shafa sama da wata guda ana yi tsakanin Rasha da Ukraine. Peskov ya kara da cewa suna taka tsantsan wajen ba da wata sanarwa game da tattaunawar da ke gudana a halin yanzu, saboda tattaunawar na buƙatar sirri har sai an kammala. Kakakin fadar Kremlin ya kuma ce lallai fa akwai sauran rana a kaba dangane da lamarin. A ɗayan ɓangaren kuwa, hukumomin Ukraine sun ce duk da musanta yin haka, dakarun Rasha na ci gaba da far musu. Na baya-bayan nan shine mamayar da suka kai yankin arewacin birnin Chernihiv. Yanzu haka dai rahotanni na ci gaba da bayyana irin hasarar rayuka, gidaje da ma dukiyoyi da aka yi a yaƙin, baya ga wasu miliyoyin mutanen da suka rasa matsugunansu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Ukraine kimanin miliyan 4 ne suka tsere daga ƙasar sakamakon lugudan wuta da Rasha ta kaddamar wajen makonni 5 da suka wuce. Wannan adadin ya zarce hasashen da aka yi tun da farko, inda aka ce 'yan gudun hijirar da za su tasamma miliyan 4. Rabon da a ga irin wannan kwararar 'yan gudun hijira a nahiyar Turai tun a lokacin yaƙin duniya na biyu, inda yara da mata da kuma tsofaffi suka tsallaka iyakokin ƙasashensu zuwa inda suke da yakinin samun kwanciyar hankali. Wata tawagar 'yan sama jannati mai kunshe da mutane biyu daga ƙasashen Italiya, wata mutane uku daga ƙasashen Italiya, Rasha da Amurka sun sauka a cibiyar bincike ta sararin samaniya da zamar gudanar da wani aiki na watanni 5. Hoto da bidiyo da hukumar binciken sararin samaniyar Rasha Roscosmos ta watsa sun nuno kumbon Soyuz ɗauke da ɗan sama jannatin Amurka Randy Bresnik da na Rasha Sergei Ryazansky da kuma Paolo Nespoli na Italiya sun tashi daga sararin samaniyar Kazakhstan. Akalla dakarun Pakistan shida ne suka mutu a yau Laraba bayan wani hari da wasu masu ɗauke da makamai suka kai sansaninsu a arewa maso yammacin ƙasar. Harin da ƙungiyar Taliban ta ƙasar ta ɗauki alhakin kaiwa. Wata sanarwa daga rundunar sojin ƙasar ta ce sojojinta shida sun yi shahada bayan wata musayar wuta da wasu mahara. Bayan ɗaukar alhakin wannan harin, ƙungiyar Taliban ta sha alwashin ƙaddamar da abin da ta kira dirar mikiya ta Ramadan akan jami'an tsaron ƙasar. An saurari labarai dai daga nan sashen Hausa na Radio France International.
To madalla, yanzu ne lokaci na labarin wasanni, ga Nura Ado Suleiman ya shigo.
To barka da ƙoƙari, Michael Kuduson.
To barka da wannan lokaci.
To su dangane da yadda ƙasar ta gaza samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya a karawar da ta yi da Ghana da yammacin jiya a Abuja. To Alhaji Yusuf Musa na ɗaya daga cikin waɗanda suka kalli wasan kai tsaye a filin na Abuja, kuma ga abin da ya shaidawa Bashir Ibrahim Idris a tattaunawar da suka yi.
Sakamakon wasan ya kasance bai kyautata wa 'yan Najeriya ba. Kuma wannan wasa babban matsala ita ce na rashin tsari, wato wani iri shiri na musamman wadda a turanci ake ce mishi tactical formation daga gun shi mai horar da 'yan wasa. Domin ga su masu kallon wasa da kuma ma'abota ƙwallon kafa a Najeriya, wannan wasa kamata yi a ce bayan hutun rabin lokaci 'yan wasa irin su Ahmed Musa, 'yan wasa irin su Igalo, 'yan wasa irin su Sadiq Umar, wadda a duk 'yan Najeriya ba wanda ke tashe wajen cin kwallaye a raga kamar Sadiq Umar. Babu ɗan wasa da ya kai kwarewa irin shi kaftin na Super Eagles, wato Ahmed Musa. Babu ɗan wasa mai cin ƙwallo da ya kware irin Igalo. Amma a ce duk waɗannan aji su a banci, to kaga tun daga farko ya yi amfani da mai taka wasa ko kuma mai cin ƙwallo ɗaya ne kawai a gaba.
To bayan an hura tashi daga wasan, an sami matsala inda 'yan kallo suka mamaye filin har suka lalata wasu kadarorin da ke ciki. Me za ka ce akan wannan?
Eh to, Man Bashir, abu ne wadda babu ɗan Najeriya ko ma aboci wasan ƙwallon kafa ko ma ɗan Najeriya.
To Alhaji Yusuf Musa kenan, ɗaya daga cikin 'yan zai so wannan abin.
Lallai babu wani ɗan Najeriya da zai so wannan
To kai ma kila za ka yi kundin bala ka shiga fili kenan da kana wajen.
Sai dai in ana yi a TV mu shiga ta TV.
To ka san yayin wasan wannan jami'in na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ɗan ƙasar Zambia ya Dr. Kabungo ya faɗi ya rasa ransa a lokacin. To yayin da take tabbatar da mutuwar shi Dr. Kabungo, hukumar kula da ƙwallon kafar ƙasarsa Zambia ta yi gargaɗi masu cece kuce kan lamarin da dangane da su kaucewa yaɗa jita-jita dangane da musabbabin ajalinsa. Ka san za a kila za a riƙa cewa ai akwai abin da ya sanadi kai sai a riƙa dangantawa da abin da ya faru a lokacin.
Kwarai da gaske.
To idan muka je Turai, bayan shafa tsawon lokaci ana sauraron shari'a kan cin zarafin da aka yi wa ɗan wasan gaban tawagar ƙwallon kafar Ingila Marcus Rashford yayin gasar cin kofin ƙasashen Turai a ta Euro 2020, kotu ta yanke hukuncin ɗauri kan wanda aka samu da laifin. To matashi ne mai shekaru 19 mai suna Justin Lee Price, kuma ya amince da tuhumar da ake masa cewa ya yi amfani da dandalin sadarwar zamani wajen aikewa da wato kalamai na cin zarafi ga shi Marcus Rashford. To a ƙungiyar Borussia Dortmund kuma ta musanta rahotannin da ke cewa Manchester City ta riga ta gabatar mata da tayi mai romo dangane da neman sayan dan wasanta na gaba wato Erling Haaland mai shekaru 21. Yayin da ƙungiyar ke ƙarin bayani, ta ce har yanzu babu wata ƙungiya da ta fito ta gabatar da wannan tayi. To amma fa idan har Manchester City ta gabatar mata da tayin nan mai romo, zai yi wahala ta iya yin watsi da shi saboda tana buƙatar kuɗin.
Tana buƙatar kuɗi kuma ga tana da haja.
Tana da haja ƙwarai kuwa. To ka san an shafe makonni rahotanni na cewa ita Manchester City ita ke kan gaba tsakanin su Real Madrid da Barcelona da Manchester United da ma Paris Saint-Germain wajen neman zawar ko kuma ce zawarcin shi wannan dan wasa.
To wannan haka yake, mun gode ƙwarai da gaske, Nura Ado Suleiman.
Barka.
To madalla, ga Shamsiya Haruna ita ma ta shigo da tallan jaridu. Barka da zuwa.
Na gaishe da Oga Kuduson.
To za mu duba waɗannan jaridu ko?
Eh, daga Najeriya za mu fara. Ka san batun wannan hatsarin jirgin saman shine har yanzu dai ake ci gaba da alhini a ƙasar. To kuma wannan batu wato ya fusata za a ce ministan sufurin ƙasar Rotimi Amaechi.
Hari dai da aka kai mu jirgin ƙasa da.
To kusan dukkanin jaridun ƙasar in ka buɗe shafukan su, maganar da ya furta ne yake kusan za a ce yawo har a shafukan sada zumunta. Ya ce tun tuni ya yi wato gargaɗi na abin da dai shi yake zargi a cikin labarin, ko kuma za a ce ya kira abin da sakacin gwamnati, domin tuntuni ya bayyana cewa fa ya yi gargaɗi game da yiwuwar kai hare-hare.
So shi ministan ya ce tuni ya buƙaci a samar da ingantaccen tsaro na zamani, wato harkar digital ɗin nan na na'urorin shirin kota kwana da za su taimaka wajen daƙile irin wannan hari.
Wanda kafin ma a kai harin an riga an ga mutane.
To amma kuma aka ƙi amince masa. Da yake zantawa da manema labarai, wato bayan ya ziyarci wurin da al'amarin ya faru, ministan ya nuna rashin gamsuwa da lamarin, wanda a cewarsa ana iya daƙile shi da na'urorin tsaro na digital da suka dace. A cewarsa sun san menene matsalar, kuma sun san suna buƙatar samun kayan tsaro na zamani, amma sai aka ƙi amincewa da buƙatar da suka miƙa. To har yanzu dai muna Najeriya, amma shi ta wannan labarin Sahara Reporters ce ta wallafa shi. Wato wani labari da ta ce ɗaruruwan mazauna unguwar Maraban Tifa da ke kusa da ƙauyen Zawarenvi a jihar Filato na barin gidajensu saboda fargabar ƙarin hare-hare daga wasu masu ɗauke da makamai da suka uzzura musu. Wannan dai ya biyo bayan kashe mutane biyar da kuma ɓarnata gonaki cikin dare da maharan suka afkawa al'ummar yankin da yawan gaske a daidai lokacin da suke barci. To bari mu ɗan leƙa can ƙasar Zimbabwe, wato inda ƙasar ta fara ƙwace filayen noma daga hannun manoma baƙaƙen fata waɗanda suka ci gajiyar sauye-sauyen filaye shekaru 20 da suka gabata.
Bayan 'yan shekarun baya an ƙwace daga hannun fararen To yanzu ana kwacewa.
fata. To yanzu kuma ana ƙwacewa, amma shi ministan noman ƙasar, wato Anxious Masuka, ya ce mutanen da gonakinsu ke kwance ba a amfani da su da kuma waɗanda suka mallaki gonaki da yawa za su yi asarar filaye.
Sosai, saboda an yi zargin cewa waɗannan bakake ba su san makamar aikin
yawwa, kuma ba kawai dai sun ajiye filin ba sa amfani da shi.
filaye ne kawai Komai.
To shi abin da yake ganin cewar idan za a yi amfani da filin ne wajen inganta hanyoyin samar da abinci a ƙasar. To za mu ɗan leƙa can ƙasar Ghana, wato makociyar Najeriya kenan. Wata wato jarida ce Ghanaian Times da ta rubuta labarin da ke cewa rundunar 'yan sandan ƙasar ta kama wani malamin tsubbu mai suna Kweku Ba bisa zarginsa da yunƙurin binne wani yaro ɗan shekara 2.5 a yankin Komenda da ke tsakiyar ƙasar. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta kama iyaye da kakan yaron waɗanda ake zargin sun haɗa baki da malamin tsibbin wajen aikata laifin. Wai matakin ya biyo bayan cewar shi yaron an haife shi da nakasa. Saboda haka su iyayen suna ganin abin kunya ne su riƙa fito da ɗansa ana gani gashi da nakasa, su bari su yi amfani da wannan damar su kawar da shi daga doron ƙasa.
Da zai na kallon wani a shafin sadarwa da yake cewa shi fa malami ne na tsibbo, amma ba ruwan shi da a kawo mai ɗan adam, sai dai a kawo akuya, ya san yadda zai yi rinjaye ku kawo akuya ya sha farfesu kawai.
Wato zai ci nama kenan, ka saka ga ɗan mutum ai ba zai ci ɗan mutum ba.
Kwarai da gaske.
To za mu je jaridar Arab News da ake wallafa ta a ƙasar Saudiya, inda ta fitar da wani labari da ke cewa ƙawancen sojin da ƙasar ke jagoranta wajen tabbatar da doka da oda a ƙasar Yemen ta sanar da cewa za ta dakatar da duk wasu ayyukan soja a ƙasar a ranar 30 ga watan da muke ciki, kuma za a iya cewa yau ne ma tukunna.
To gaskiya wannan haka ne, wasan daga yau zuwa gobe kenan.
To iya abin da ya sauwaka kenan.
To mun gode ƙwarai da gaske, Shamsiya.
Idan kuna buƙatar sake sauraron wannan shiri, ku je hausa.rfi.fr.
To a Najeriya, sabbin alkaluma daga hukumar kula da ilimin koyon sana'o'i ta NBTE da ke cewa kimanin matasa miliyan 90 ke zaman kashe wando babu aikin yi, ya sa masana tattalin arzikin binciken watan ya sa masana tattalin arziki binciken makomar waɗannan rukuni na 'yan Najeriya a ci gaban ƙasa. Wakilinmu Shehu Saulawa ya duba yunkurin wasu manufofin gwamnati na magance wannan matsala da kuma wataƙila rashin katabus ɗin wasu matasa na koyon sana'o'in dogaro da kai, ga kuma rahotonsa.
Hayaniya a wata cibiyar samar da aikin yi kenan ta gwamnatin tarayya, inda ɗaruruwan matasa ke cike takardun neman guraben aiki ko kuma samun wani tallafi na fara wata sana'ar dogaro da kai. A nan dai kowa ta kansa yake, babba da yaro, waɗanda suka kammala karatu da kuma waɗanda ma samsam ba su da wata shaidar karatu. A Najeriya, kamar sauran ƙasashe masu tasowa, ƙarancin masana'antu da sauran wuraren ɗaukar ma'aikata ya sa gwamnati na ci gaba da kasancewa madogara wajen samar da guraben aiki, guraben da ke ci gaba da raguwa kowace shekara saboda cunkoso. Malam Nasiru Abdullahi Illela matashi ne da ya kammala.